Wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna nan cikin diwanin nan mai suna Nuzhatul Asma'i wal Afkar fi Madihil Amin wa Ma'anil Muhtar sallallahu alaihi wa alihi sallama. Muna cikin izu na biyu, shine Iksirus Sa'adat fi Madihi Sayyidus Sadat sallallahu alaihi wa alihi sallama. Muna cikin harful ayn, wato a barqun ba da na hawal marabi'i yalma'u fahabni mar'an iz yalma'u albarqu yadma'u. A Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara mar yadda, yana ta ba mu labarin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama har sai da ta kai ya ɗauko hotonsa ya ce kun gani? Ya ce faƙar kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa zu haibatin wal mashi fihi taqallu. Haƙiƙa fiyayyen halitta girmansa bai boyu ba har a wurin makahu. Fakhman in kana da ido, mufakhaman in kana da zuciya. Idan kana da ido za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika idanuwanka. In mutane sun kai dubu, shi kadai za ka yi ta gani kawai. Zai cika ko ina, ba zai bar wani gefe da za ka ga wani ba. Kwarjininsa da girmansa, idan manzo Allah yana wuri sallallahu alaihi wasallam to ba a ganin wani in ba shi ba. Sannan idan makaho ne kai ba ka gani da ido amma kana da zuciya, to idan ya zo za ka ji zuciyarka ta cika dam-dam, ba za ka ƙara tunanin wani abu in ba shi ba. Har muka faɗa cewa ko a yanzu idan har kana wurin maulidi ko kana wurin wani taro na alkhairi ko kana cikin tsakiyar salati ko kuma kana zaune kana tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji zuciyarka ta cika da shi, baka tunanin shagonka ko gidanka ko matarka ko 'ya'yanka ko kuɗinka ko masoyanka, annabi kurum, to ka tabbatar yana wurin a lokacin. Duk sanda ka ji lissafi ya ɗauke, zuciya ta cika, ba ta tuna komai sai shi, to ka tabbatar yana wurin a lokacin sallallahu alaihi wasallam. To shi ne shi yake gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fakhman mai girma ne, mufakhaman kuma abin girmamawa, wa zu haibatin gashi ma'abocin kwarjini. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa man ra'ahu badihatan habahu wa man khaladahu ma'rifatan ahabbahu yaqulu na'ituhu lam ar qablahu wala ba'dahu mislahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma'abocin kwarjini ne ƙwarai ƙwarai da gaske, yana da kwarjini ƙwarai sallallahu alaihi wasallama. Wal mashi fihi, Shehu ya ce tafiya a cikin sifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda take taqallu cicciraiki, ka annama yanhaddu min sababin yaqdu takaffuan yamshi wa yamshi haunan sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yace da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
وصلى الله على النبي الكريم.
Kiran Allah ya tabbata bisa annabi wanda yake mai girma sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وأزهر لون.
Yace to kaji ko na gaya maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da girma a cikin idanuwa, yana da girma a cikin zukata, yana da kwarjini har a wurin mala'iku, tafiyarsa ciccira yake. Wato ma'anan taqallu'i shine raf'ur rijli min al-ardi bi himmatin wa quwwatin wa waqari. Tafiya irin ta sadaukai shine taqallu'i, tafiya irin ta namiji lafiyayye wanda bai da wani rashin lafiya, wato bai tafiya annabi ba ta kama da irin tafiyar mata ko ƴan daudu ba, tafiyar annabi ba ta kama da irin tafiyar marasa lafiya ba, shine taqallu'i. Ya aje da ƙarfi ya ɗaga da ƙarfi, ya aje da ƙarfi ya ɗaga da ƙarfi, amma ba tare da gaggawa ba, ba tare da kuma wato cikin natsuwa yake sallallahu alaihi wasallam. To shine yau kuma yake gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi kyawun launin halitta, wato ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi hasken fatar halitta.
أدعج العين.
Wato ma'anan azharu shine kowane launi fari.
Wanda yake mai haske kuma mai haskaka wani, shine azharu. Yana da haske, in ka kara shi jikin wani launin kuma zai haska wancan launin. Annabi yana da haske, sannan idan ya zauna da kai ko mun bakin ka sai ka yi haske. Ba wai ya zauna da kai ba ma, duk muninka in kai zurfafa a cikin soyayya da yawan salati, in har Allah ya ma muwafaka ka gan shi, to sai ka yi kyau. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine azharu launin, wato mafi kyawun launin halitta. Wato kamar dai wata, suna cewa qamarun azharu, qamarun azharu, wata mai hasken launi. Kana iya ambatan duk wani abu mai rai inda yana da haske, ko kuma duk wani abu wanda yake sandararre inda yana da haske, zaka ambace shi da suna azharu. Zaka ji Larabawa suna cewa azharul launi, mai kyawun launi, mai kyawun launi. Shi yasa ake kiran sai da faɗi mutu zahara, zahara'u, zahara'u, yani barraqatul launi mushriqatul wajhi, mai hasken launi mai kyan fuska, sai da faɗi mutu zahara. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shi azharul launi ne, shi ana kiran shi azharu, ita kuma zahara'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi kyawun launin halitta a cikin mazaje da matan ma. Ita kuma a ɓangaren mata ita ce mafi kyawun launin halitta, ita ce sayyidatu nisa'il alamin. Wani mawaƙi yana cewa wai falaisa kullu muhammadin rasula wala kullu fadimatin batula. Babanka ya sa maka suna Muhammadu, kana ta holoko, kana fankama, kana homa, kana hura hanci, kana ƙaba, ya ce kwantar da hankalinka, ba kowane Muhammadu ba ne rasulu. Babanki ya sa miki suna Fadimatu Zahra, kina hura hanci, kina takama, kina yanga, kina homa, kina wani holoko, kina faɗi, ya ce ki kwantar da hankalinki, ba kowace Fadima bace batula, ba kowane Muhammadu ba ne rasulu, ba kowace Fadima bace batulu. Rasul Muhammadu sallallahu alaihi wasallama rasulu shi kadai ne, Fadima batulu ita kadai ce. Saboda haka idan ka ji an ce al-azharani, ana nufi ash-shamsu wal qamaru. Al-azharani, ash-shamsu wal qamaru, rana da wata. Kuma ana kiran fulawa wannan da masoya suke ba junansu, irin fulawan nan ta soyayya da ake miƙa wa masoya, to ita ma ana kiranta az-zaharatu. Qasafa Muhammadun zaharatan, Muhammadu ya tsinki fulawa. Kuma ana kiran buƙata ma az-zaharatu. Az-zaharatu, Laraba suna cewa qadaitu minhu zaharati, qadaitu minhu zaharati, na biya buƙata ta daga wurinsa, na biya buƙata ta daga wurinsa. Sannan ana kiran kawar duniya ita ma az-zaharatu. Kawar duniya ana kiranta az-zaharatu, wato zaharatu duniya, dukiya, yaya da mata da mulki, ana kiransu az-zaharatu. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi cikin suratu Daha, aya ta 131 ko 129, yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wala tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zaharatal hayatid dunya. Zaharatal hayatid dunya, ka gani ko? To az-zaharatu kawar duniya, az-zaharatu fulawa, az-zaharatu buƙata, az-zahara'u fadimatu, azharul launi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma ana kiran suratul Baqara da suratu Ali Imrana az-zaharawani, az-zaharawani, suratul Baqara da suratu Ali Imrana. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine al-azharu, yarsa kuma Fadimatu ita ce az-zahara'u sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato ma'anan zahara'u al-mar'atul mushriqatul wajhi barraqatul launi, al-mar'atul mushriqatul wajhi barraqatul launi, mace mai tsananin hasken fata, mai kyan launi, mai kyan fuska, ita ce Az-Zahra'u sayyidatu nisa'il alamina, haura'a adamiyya, ga ta hurul inu, ga ta yar adam a duniya, ba ta yin haila, ba ta yin jinin haila. Sannan kuma ana kiran ranar Juma'a da suna yawmul azhar, yawmul azhari. Kai bauna ma ana kiranta haka da wannan suna. Farin zaki shi ma ana kiransa da wannan suna. Duk wani abu dai da ka sani wanda yake mai haske ana kiransa al-azharu. Amma manufar Shehu radiyallahu anhu wa azharu launin shine mafi kyawun launin fatar halitta sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi ba fari ba ne kau, shi ba ja ba ne ɗau. Farinsa ba irin na Turawa ba ne, jansa ba irin na Larabawa ba ne sallallahu alaihi wasallam. Idan ya shiga cikin Larabawa zaka ga yayi fari, in ya shiga cikin Turawa zaka ga yayi ja. Farinsa an cuɗanya shi da ja. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ransa ya ɓaci, in yana cikin fushi zaka ga yayi ja. Idan yana cikin farin ciki yana murmushi zaka ga yayi fari sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama duka waɗanda suka sifanta shi bakin su ya haɗu baki ɗaya, babu wanda ya saba akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama munirul wajhi ne, mushrikul muhayya, yatala'alu bin nuril bahiri wa diya'uz zahiri. Ba wanda ya saba akan wani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fuskarsa mai haske ne. Fuskar manzo Allah tana haska wata. Kaga wata ba yana haska mu ba, yana haska dare, to fuskar Annabi tana haska wata. Kwarjinin Annabi yana haska rana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya zo a hadisin al-Imam al-Hasan, Hasan as-Sibdi, wato hadisin da yake tambayan kawunsa Hind ibn Abi Hala, agolan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, yake ce masa ka sifanta min manzon Allah sallallahu alaihi sallama, domin ina kwaɗayin a gaya min wani abu na sifan manzon Allah, domin in wato in yi koyi da shi, domin in rataye da shi, domin wato in sa shi a zuciyata ya zame min tamkar laya. To da Hindu ibn Abi Hala ya ji jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi wannan alfarma, sai ya gyara zama, sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fakhman mufakhaman yatala'alu wajhuhu tala'alu al-qamari lailatal badr. Ka ji ko? Wai kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance fakhaman mai girma ne da gaske, mufakhaman kuma abin girmamawa, ya tala'alu wajhuhu, fuskarsa tana haske tana walƙiya, tala'alu alqamari lailatal badri, wani hasken walƙiyar wata daren 14 sallallahu alaihi wasallam. Sannan wata rana Jabir ibn Samura ya fito da daddare, sai ya ga wata ya cika ya batse yana tartsatsin haske, sai ga manzo Allah ya fito. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci kwalliya asin da asin, wato ya sa jajayen kaya, ya yafa mayafi ja. Jabiru ya ce sai na ga wata ya zama biyu, ga ɗaya a sama ga ɗaya a ƙasa. Ina cikin mamakin hasken watan sama, sai ga wani wata daga ƙasa kuma shi ma yana tartsatsin haske. Sai ina kalli sama in kalli ƙasa, in kalli sama in kalli na ƙasa. Can da na haɗa lissafi, falahu fi ainayya ahsanu min al-qamar. Wallahi sai na ga hasken Annabi ya fi hasken watan da yake sama wato haske sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Abi Huraira ya ce ka anna shamsa tajri fi wajhihi, in ka ga Annabi za ka ɗauka kamar rana tana bullowa ne daga fuskarsa. Shi kuma sai na Bakar Siddiqu Allah ya ƙara mar yadda sai ya ce kana wajhu rasulillahi ka annahu daratu qamar. Yace idan ka ga fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ɗauka shef ɗin wata ne, yanayin fuskarsa wato yana kama da shef ɗin wata.
Ita kuma diyarsa Ummul mu'minin sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza surra ka annahu qit'atu qamar. Yace manzo Allah, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi murmushi zaka ɗauka yankin wata ne fuskar shi, zaka ɗauka fuskar sa wani yanki ne na wata. Idza surra tabriqu asariru wajhihi ka annahu qit'atu qamar. Wato idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi zaka ga irin tattaran nan na goshinsa, wato yana walƙiya yana haske, kai ka ce wani yanki ne na wata a goshinsa. An tambayi Dufailu, Abid Dufail, aka ce Abid Dufail, siflana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abid Dufail, ku ne kuka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da Allah zo ka ba mu labarin shi, sifanta mana shi. Da ya gyara zama sai ce kana abyaba malihal wajhi idza surra fa ka'anna wajhuhu mir'atun wa ka'anna al-badru yura fi wajhihi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance fari ne, fari ne mai kyan fuska, idan yayi murmushi kai ka ce fuskarsa madubi ne, dan zaka ga kanka a ciki. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan ka zo gaban annabi zaka dinga ganin kanka a fuskar shi. Faka annal ma'a tajri fi wajhihi wa ka'anna shamsa tajri fi wajhihi ka'annahu qit'atu qamar ka'annahu daratu qamar. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato fari ne mai kyan fuska, idan yayi murmushi zaka zaci fuskarsa madubi ne. Kai in taƙaice ma bayani, wato kai ka ce wata ne zai fito daga fuskar yi sama. Sallallahu alaihi wa sallama. Aka ce wa Rubayyi yar Mu'awwizu, sifila na Rasulullah. Wata rana jikokinta ne suka zo wurinta, suna wasan jika da kaka da jikanta da abokansa, sai tana ce ai kai, ai ku kallo ya wuce ku, ai kallo ya wuce ku, wanda bai ga annabi kallo ya wuce shi. Suka ce kaka da Allah subhanahu mana annabin nan dai, ki ba mu labarin sa mu ji ya yake. Ita Rubayi'u sai ta tashi tana kishin gida ta zauna, sai ta ce ya bunayya law ra'aytahu la ra'aita ash-shamsu tali'a. Ya kai ƙaramin dan nan nawa, wallahi da ka ga manzon Allah cewa za ka yi la ga rana ta fito, la ga rana ta fito, da ka gan shi abin da za ka faɗa ke. Wannan shine takaitaccen bayani in ji Rubayi'u. Sannan Ummu Ma'bad tana subanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, take cewa ra'aitu rajulan zahiral waba'a hasanal khalqi malihal wajhi kasiman wasiman. Na ga wani mutum, na ga wani mutum, ka san manzo Allah ya wuce ta ƙauyen da take sallallahu alaihi wa sallam, bata san shi ba, da shi da sayyidina Abubakar zai hijira lokacin da zai tafi Madina. Quraisha suna bin shi za su kama shi, sai ya biyo, sai zai wuce, sai ya ga wani gari haka, ƙauye haka ya tagayyara, sai ya ga wata bukka, bukkan mata tagayyara, sai ya shigo, sai ya ga wata tsohuwa ita ma ta tagayyara. A'a, sai ya juya, sai ya ga wata akuya ita ma ta tagayyara. Sai ya ce mata baiwar Allah, muna jin yunwa, ki dan ba mu. Tace baka gan mu ba ne, baka ga yadda muke ba. Yace ko nono ne ki ba mu. Tace da me za a ta, me za a tatsa a nan, kalli irin akuyoyin ma duk a rama suke. Sai ya ce abin da muke nema izini kawai, yi min izini in tatsa. Sai ta yi gaze, ta ce to je ka tatsa, je ka tatsa. Akuya ce ga ta ramammiya, ga ta wani iri ta shiga damuwa ba abinci. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ɗauki koko da ya dan shafi hantsarta, sai kawai aka ga kawai tana cika kamar ana busa mata iska. Kawai za ka ga akuya ta cika damdam, nonuwan sun kukumbura. Kawai sai annabi yana tatsa, yana tatsa, kawai sai ta ga an cika koko, ya ce kawo a zuba miki. Aka zuba mata, aka sake zuba mata, aka zuba mata. Annabi ya sake tatsa ya sha, ya ba abokinsa Abubakar, ya ce mun baki lafiya. Shine da ta tashi ba da labarinsa, shine sai take cewa ra'aitu rajulan zahiral waba'a hasanal khalqi malihal wajhi qasiman wasiman. Na ga wani irin mutum, Na ga wani irin mutum mai bayyanannen haske, mai kyan halitta, mai kyan fuska, mai matsakaicin tsawo. Shi ba dogo ba ne can can, ba kuma gajere ba ne dab dab, ba mai jiki ba ne balle ka ga tumbi, ba ramamme ba ne balle ka ga kashi a wuyan shi. Kad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu, takamala fihi al-husnu gaiban wa mashhadan, falaysa kadaha al-mustafa inda mashhadi. Babu do ba. Takamala fihi al-husnu, kyau ya cika cif cif a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaiban wa mashhadan, zahiri da badin. Falaysa kadaha al-mustafa inda mashhadi. Duk taron da ka gani, ko taron alkiyama ne, ka je ka leƙa, babu kaman ɗahal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وأظهر
تكامل فيه الحسن غيبا ومشهدا، فليس كطه المصطفى عند مشهدي. تكامل فيه الحسن غيبا ومشهدا، فليس كطه المصطفى عند مشهدي. وأثنى عليه ربنا بكلامه، فعيا بليغ دونه يدا مسندي، ويكفيه مدى ذاته وصفاته. محمد فعل الحمد من حمد أحمدي، ويكفيه مدحا ذاته وصفاته. محمد فعل الحمد من حمد أحمد، عليه صلاة الله عليه وآل الصدق على صلاته، كذا من براه الشوق نحو محمد. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله.
Sannan akwai wata mata daga cikin mutanen Hamdana, ta taɓa yin aikin hajji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai yanzu yanda muke, kaga ai muna sha'awa ko ana taro ko ana wani abu, mu ji wani ya ce wata rana mun yi hajji da shehu, ba muna jin daɗi ba? Sai kaga kunnen mu ya matso, muna so mu ji to ya aka yi. Halifan Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, khadimu Tijani, a Shehu Malam Tahamu yake cewa ya taɓa yin hajji da shehu. Ya ce ka zo ka ga shehu a wurin sa'ayi. Ya ce da ya ga shehu bai san sanda idan sai ya cika da kwalla ba. Ya ce in ba Allah ba wa zai sa wannan dattijan gudu? In ba Allah ba wa zai sa wannan dattijan gudu? To ita wannan mata tana daga cikin mutanen Hamdana, tana ba da labari ta ce hajjatu ma'a Rasulallah. Wata rana mun yi hajji da manzan Allah, na taɓa yin aikin hajji tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai waɗanda suke wurin suka sai suka mazu suka ce shabbihihi lana, shabbihihi lana. Gwaggo, yanzu kin taɓa yin aikin hajji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ta ce ƙwarai kuwa.
Suka ce dan Allah sifanta mana ya kika gan shi. Sai ta ce kal qamari lailatal badri lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Wane wata daren 14, kafin in gan shi ban taba ganin irinsa ba, bayan na gan shi kuma ban ƙara ganin irinsa ba. Kamun ka ga annabi baka taba ganin irinsa ba, bayan ka gan shi ba za ka ƙara ganin irinsa ba. Baka ji wani daga cikin sahabbansa ba yana gonarsa ɗansa ya zo gaya mai wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah ka tsiyaye da idona daga yau. Ta ke zama makaho. Aka ce dan me ka ce me zan gani kuma, me zan ƙara gani kuma, me zan ƙara gani kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To da aka tambaye ta shabbihi lana, sifanta mana ya yake, tace kal qamari lailatal badri lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Wane wata daren 14, kamun na gan shi ban taba ganin irinsa ba, bayan na gan shi ma ban ƙara ganin irinsa ba. Sayyidina Umaru Allah ya ƙara mar yadda yana sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abyadal launi mushraban humra. Inji Sayyidina Umaru ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai farin launi ne, mai farar fata, amma ciki akwai ja, an cuɗanya shi da ja, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka mafi yawancin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suke sifanta shi. Wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi.
وأبيض يستصقى الغمام بوجهه به نار ليل الجهل إذ كان مظلما. وأبيض يستصقى الغمام بوجهه به نار ليل الجهل إذ كان مظلما. لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله
الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله
لا إله